Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu a Salinga Pi Network a channel ɗinmu na YouTube, ina mana fatan alkhairi. Da fata muna lafiya. Kafin mu yi nisa, bari mu amshi wannan saƙo a matsayin matashiya akan abin da za mu tattauna. Ga wannan.
I am not selling my Pi.
Barkanmu da dawowa. Kamar yadda na ce, wannan saƙo da muka kalla yanzu matashiya ce akan abubuwan da nake so za mu tattauna tare da masu kallo. Na ɗan yi wani bayani ɗazu a shafina na Salinga TV a Facebook. Sharing ɗin wani magana ne na yi da wani bawan Allah ya kawo. Mafi yawanci yanzu ba ma amfani da brain ɗinmu, sai dai da zuciyarmu. Kuma Allah ya bamu brain ne domin ƙwaƙwalwa, domin mu yi amfani da shi. Ga masu bin addini irin na Musulunci aka ce, shin ba za ku hankalta ba? Kalmar nan malamai da yawa sun yi bayani cewa Allah ne fa yake tambayan ku mutane, shin ba za ku hankalta ba? Ka gani? Bahaushe wai yake cewa wai shari'a saɓanin hankali. A'a. Hankali yana tafiya ne tare da shari'a, ga masu iya zance suka ce. Bari in bada misali, kai da kake kallo na yanzu, idan na ce biyu a haɗa da biyu, kafin sakan ɗaya ƙwaƙwalwanka ya kai cewa huɗu ne. In na ce uku a haɗa da uku, kafin in rufe baki ƙwaƙwalwanka ya baka shida ne. Sai na ce 500 a haɗa da 43 a haɗa da 64 a haɗa da abin nan. A nan ƙwaƙwalwanka sai ta ɗan ja kafin ka bada amsa. Haka ne? Yawwa. Me yasa idan na ce 2 plus 2, immediately you just say 4? Idan na ce 3 plus 3, immediately you just say 6. But when I say 587 plus 67 plus 87 plus 400, you have to take a longer second before you give me the answer. Why? Amma remember, kana amfani da the same ƙwaƙwalwan da na ce maka 2 plus 2, immediately you tell me 4, 3 plus 3, you tell me 6. Within a second ma, maybe 0.00 waye second ka faɗa. But when I ask you longer numbers, it will take you longer seconds before you answer me. Why? Me yasa? Kuma you are you, you are the same you, kuma wannan ƙwaƙwalwan da ita dai kake amsa min. Bari in bada misali. Nakan bada misali ga addinin da nafi wayo, shine Musulunci. A cikin Alƙur'ani an bamu labari a harshen Hausa cewa Annabi Suleiman ya ce, waye zai kawo mun gadon Bilkisu kafin mu tashi daga nan? Aka yi muhawara, a ƙarshe dai aka samu wani bawan Allah, kamar yadda malamai suka fassara mana da harshen Hausa, ya ce kafin ƙiftawa da bismillah, shine ƙifta ido ko, zaka gan shi a nan. To bari mu koma wancan lissafin. Ku duba can, King Solomon ne yake tambayan who is gonna bring him the throne of me Bilkisu da Turanci ne, I don't know. Well, aka samu wanda ya kawo within a split of blink of the eye or an eye, ya kawo mishi wannan throne ɗin Bilkisu. So now idan na ce 2 plus 2, before you say it ka bani answer. Amma idan na ce kaza kaza kaza, na kawo wani a bit abin nan subtle, sai ka ɗan ja tukuna, brain ɗinka ya je ya je ya je abin nan. So sai ka koma can kai reflecting a wancan fadan Annabi Suleiman. Sai da aka yi muhawara, akwai wanda yana ganin ƙwaƙwalwansa ko ƙarfin ikonsa ko kaza kaza zai kai awa ɗaya, zai kai kaza, zai kai kaza, zai kai kaza. Shi kuma wancan bawan Allah within.
Blink of an eye ya ce zai kawo wannan gadon, kuma abin da ya faru kenan kamar da Qur'ani ya bamu labari. Ban san ko ƙwaƙwalwanku ya fara zuwa inda nake so in je ba. Akwai Steve Harvey, comedian ne, kuma yanzu yana show wanda yake akwai wani ɓangaren show ɗin shi da yake kawo yara masu talent na duniya. Ku kalli wannan ku gani. Yara ne ya kawo daga, ina jin ko daga India ne, waɗanda suke kai idan na tambaye ka biyu sau biyu zaka ce kaza ne, uku sau uku zaka ce kaza ne, 12 a raba ma mutane shida zaka ce kaza ne. Amma idan da zan zo in ce maka miliyan kaza da dubu kaza da ɗari kaza a ba mutane uku, a ba abin nan, a raba mutane uku, sai ka yi nazari kai abin nan. Amma waɗannan yaran da kuke kallo yanzu, within 0.02 seconds, fraction of seconds, sun ba da amsa. Ka kwatanta su da wancan bawan Allah wanda yake tare da Annabi Suleiman alayhi salam, ya ce wa zai kawo min gadon Bilkis, ya ce kafin ka kibta ido na kawo. Ku kwatanta bai wanda Allah ya ba wancan bawan Allah da ya kawo wancan gadon da kuma bai wanda Allah ya ba waɗannan yaran da suke solving mathematics within split of seconds. I don't know ko kun fahimci inda nake so in kai. Right. Ga annabta, duk mai bin addinin Musulunci ya yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga mai bin Musulunci nake magana, ya yarda shine kat na annabawa, last, ba wani, babu wanda ya kai shi balantana ya fi shi. Mu mun yarda da haka, right? Kai ma a matsayinka da mai bin addinin Musulunci ka yarda. Okay, a zamanin shi ya ba da labaran abubuwa da dama wanda za su zo bayan bashi, har yake ce ma companion ɗin shi cewa ku yanzu ba za ku gane ba, amma waɗanda za su zo bayan ku za su gane abin da nake faɗa fiye da ku. Malamai sun karanta da mu da wannan, an fassara mana da Hausa, haka bayanin yake. Ban san ko kuna gane lissafin ba. Mun fara, ba mu kai ba, amma mun fara kaiwa wayannan zamanonin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba sahabban shi labari. Wayancan duk ƙananan abubuwa ne wanda suka wuce baya. Wani zai ce ina sallan ga an kai ba a kai ba. In ka tsaya ka kalli abubuwan da yake faruwa yanzu, misali Saudiya, kowa ya riga ya sani, ba ɓoye lamari bane, suna gini na kusan shekara 20 ko 30 wanda za a amfani da shi, zai amfani a duniya. Elon yana gini a duniyar Mars. Abubuwa dai na ban mamaki wanda suke kila sai bayan ba mu ma za su imagine, za su tabbata, za su bayyana. Amma ana na ana shi da yake wannan ginin, kila ma ba shi zai amfani da shi ba, tunda ba shi da date din mutuwarsa. An ce death has no calendar, so take every second to be your end, ko ba haka bane? Mutuwa ba ta da lokaci, so ko yaushe zaka iya tafiya. So kana nan kana building ne, kana nan kana building, amma baka san lokacin da zaka tafi ba. Bari mu ba da misali da BTC. Shekaru da dama da suka wuce, 10 ba irin maganganun da ba a yi ba, ba irin criticizing ɗin da ba a yi ba. Saboda menene? An taƙaita ma mutane ilimin. Iya wanda Allah ya ba su ilimin, idan suka faɗa sai a ce mahaukata ne, ba su da hankali. Yes, an kira mutane da dama mahaukata akan Bitcoin. Ta yaya ma zai yi? Ta yaya? Ai wannan hauka ne, wannan hauka ne. Ina ga maka har da malamai ma na addini sun shigo. Ba zan manta ba lokacin da aka fara maganar rediyo, akwai malamai na addini irin na Musulunci wannan ne da muke ciki, sun kafirta abin, sun kaza. Yau wayansu su da suna da rai sai dai su riƙa rufe ido. Saboda menene? Ba su karanta Ƙur'anin da kyau ba, balantana amin sun karanta Ƙur'ani amma ba su karanta fassarar shi da kyau ba, su san ma'anonin shi ba, amma sai suka yanke hukuncin. Bayan kuma shi littafin nan an gaya mana littafi ne forever and ever, yana maka bayanin jiya, yana maka bayanin yau, kuma still yana maka bayanin gobe. Alƙur'ani kenan. Shi yasa nake cewa kullum kana karanta shi, try to understand the literal meaning of it a yaren da kai ka fi iyawa. Zai taimaka maka, zai hana ka cewa ƙarya kake yi, zai hana ku cewa ƙarya ne, saboda kun karanta a littafin da wanda ya yi ka ya yi bayani da komai da komai a ciki. Yau BTC me ya zama? Ya zama abin da ya zama. Waɗanda suka yi da na sanin suna can suna da na sani. Da idan aka ce maka akwai wani abu Wanda zaka ɗora wannan agogo ne a hannuna. Idan na haka misali, kun gani? Idan na sake haka zai bani date and time. Idan na sake haka zai bani month. Idan na haka zai bani kaza, zai bani kaza. Kuma still wannan agogon yana maganin sauro. Shekara 30 da suka wuce, idan ka ce a akwai wani abu da zai fito mai suna agogo wanda in kasa yana maganin sauro, yana kaza, yana kaza, wani zai ce ma ƙarya ne. Saboda menene? An taƙaita mishi ƙwaƙwalwar shi. Bayan can a farko na ce Allah ya ce, shin ba za ku hankalta ba? Ba za ku yi amfani da hankalinku ba? Ƙwaƙwalwar nan an bamu ne domin mu yi amfani da shi ta mene? Ta gurin gano abubuwa. Sai yasa aka bamu littafi Alfurqan domin mu karanta shi, mu san ma'anonin shi. Duk abubuwan da nake abu na wannan symbol ne na pi, wannan symbol ne na sidra, duka yana nan a cikin littafin, an mana bayani. Amma menene? Ba sai an zo an ce mana pi ba. Ba da wani mai kwakwalwan kaza zai ce, "Salinga, ina ne aka ce pi? Okay, now ina ne aka ce ka ci shinkafa? Ina ne aka ce ka ci shinkafa da wake? Ina ne aka ce ka ci dankali? Ina ne?" Kawai sai aka haɗa maka, aka ce kawai kulu menene, ku ci daga abubuwa masu daɗi, ku ci daga abubuwa masu tsarki, kaza kaza. Waye ya zo ya maka bayanin wayannan abubuwan? Shine wanda aka ba littafin ya zo da shi, sai ya maka bayanin ga yanda abin yake. Amma daƙiƙanci irin namu, mun kasa ganewa. Ka gani? Mun kasa ganewa saboda kuma da gangan ne muke daƙiƙantar da kanmu. Bawan Allah nan ba wanda ya kai shi, shine Muhammadu Rasulullah nake magana, ba wanda ya kai shi, balantana ya fi shi. Wallahi bai rage mana komai ba, yayi mana bayani. Dan lokacin da zaka zauna ka fahimci bayanansa, ka kasa zama ka fahimta. Wanda ya turo shi sai ya ce idan ka bi ni, ka bi shi wanda ya tura, Allah kenan. Allah ne ya ce idan ka bi shi da takawa zai sanar da kai abin da baka sani ba. Kaga shi ma a rufe ne, a cikin akwati yake, an rufe shi. Aka ce za a sanar da kai abin da baka sani ba. So sai wani din sai ya bi shi da takawan, sai ya sanar da shi abin da da bai sani ba. To wata fasarar kuma sai aka ce ku isar da saƙo ko da da aya ɗaya ne misali. Sai ka zo ka fara bayanin abin da Allah ya sanar da kai, sai dai ce ƙarya kake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga mai ƙwaƙwalwan kaza kenan, in ji Malam Isha Albani, yakan ba da misalin irin waɗannan mutanen. Bari in taƙaita mana bayani. Duk wannan bayanin da nake ina mana ne akan Pi. A farko na ba da saƙo, wannan saƙon da kuke gani yanzu shi na fara buɗewa da shi. Wallahi ba zan yi kafara ba. Ko da bayan babu raina za a sa wannan bidiyo ɗin a ce mutumin nan ya faɗa. Duk wanda ya sayar da Pi ɗin shi sai ya yi da na sani, kamar waɗanda suka sayar da BTC ɗinsu suke da na sani. Ai akwai abokanmu har gobe in suka kalli program suka ce, "Wallahi Salinga, da a ce lokacin BTC ne ka zo kai mana wannan abubuwan, da mun gode." Ni ba na nan ko kuma ina nan amma ba ni ba, amma waɗansun mu sun yi ƙoƙari sun faɗakar da ku, amma kun ƙi ji. Zan rufe da labarin nan da nake badawa. Abokina ne, ana ce mishi AB Yola, yana nan a Abuja. Yana da aboki da ke Germany, ya kira shi a waya. "Oga, be how now? How you dey? I wan send you something from Germany. Do you know BTC?" "No, I don't know BTC." "You don't know BTC?" "Yes." "Well, I will send you a computer. You will be mining BTC with that computer. Don't ever stop mining." Oh. Yake gaya ma shi abokina AB Yola, zai kalli bidiyon nan kila. Yake gaya mishi. Yace, "Don't stop, it will help you." Sai ya ce, "Okay, thank you." Bari ka ji irin halin mummunan arewa arewa irin da ya turo mishi, yana mining, yana mining, yana mining. Ranar da ta ciyo shi talaucin kenan. Sai ya tafi gurin 'yan canji a Abuja. Sai yake ce musu, "Da Allah, waye yake son Bitcoin? Ina so, ina mining ɗin shi ne, zan sayar ne." Duk Hausawan gurin suka ce, "Kai, Bitcoin da Allah duk shirme ne, ba mu damu da shi ba." Sai wani Bayarabe sai ce, "Come o." Sai ce, "E be like say you dey talk about you wan sell your Bitcoin." Ya ce, "Yes." Sai ya ce, "How much you will sell?" Sai ya ce, "No, you tell me how much you buy." A ƙarshe dai suka yi ciniki, a kowane guda ɗaya zai sai mishi ₦1,000 kacal.
A lokacin nan yana kuma ya ce a lokacin ya ce yana da ko guda 12 ne ko na dai manta. Ya ɗauke shi, Bayaraben ne ya ɗauke shi a mota suka tafi har gidan AB Yola. Ya ɗauko, tunda a kwamfuta ake mana, ya ɗauko kwamfutan gaba ɗaya, sai ya ƙara mishi ko 4,000 ne a lokacin ne ko nawa ne. Aƙalla da ya ce min ya sayar da komi da komi 24,000. Shi yana ganin ya daki hancin Bayarabe. Bayarabe ko bai san cewa ya kwashe mai kafa ba ne. Wallahi AB Yola yake gaya min, Salinga, ba a daɗe ba na tafi gurin abokana 'yan canji Abuja a wannan lokacin, sai na ji su Hausawan nan suna labarin wai wata 3 fa da suka wuce fa BTC an ce yanzu kowane guda ɗaya ko miliyan kaza ne. Sai hankalin shi abin sai ce eh, sai ce amma ku munafukai ne. Ran nan na zo nan na ce muku ina so zan sayar da Bitcoin ina, kuka ce min ai shirme ne kaza kaza abin nan. A lokacin da Bayaraben nan ya siya akan kowane guda ɗaya 1,000 BTC, a lokacin nan BTC kowane guda ɗaya a lokacin nan ya kai miliyan ko 80 ne ko na dai manta ko wani abu. Wallahi haka ya ce sai ya ji wani zufa ya keto mishi. To irin abin da zai faru da duk wanda ya siyar da Pi ɗinsa kenan. Ba baki nake ba, amma ina tabbatar muku da wannan magana. Mu mun saba da oya oya. Sai da kai wata 9 cir a cikin mahaifiyarka kafin ka fito duniya. Me yasa da aka digon maniyin da ya shigo baka tsaya ka bi procedures ɗin da manzo Allah ya ga mana ba? Kwana 40 kaza, kwana 40 kaza, kwana 40 kaza, sannan a aiko da mala'ika ya sanya maka rai a yi kaza. Me yasa duk baka jira wannan ba? Kai dan oya oya, dan sauri. Eh, I'm always in a hurry. In kai aure ranar matanka kai mata ciki ta haihu mana ranar ka isa. Ko kuma kai da aka haife ka a ranar fuf ka tashi mana ka abin nan. Ana gaya muku ɗabi'a ne irin duk duniya ta san ɗabi'a ne na irin waɗannan mutanen, ko kun san kanku. Oya oya ne kawai, yanzu in sa ₦10 in cire ₦100 a take. Rayuwar ba haka take ba. Shi yasa Allah sai ya ce yana son masu haƙuri kuma yana tare da masu haƙuri. Wanda fa yi ka ne fa ya ce yana son masu haƙuri kuma yana tare da haƙuri. Kar ka yi haƙurin. Eh, ba ka so ka kasance da shi da ya ce yana son masu haƙuri kuma yana tare da masu haƙuri. Allah dai shi kyauta. Saboda haka idan ka ga dama ka je ka sayar, mu dai mun riga mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana, mun gaya muku kuma mun yi maka shimfiɗan yanda za ka gane. Ina ta ganin comment ɗin mutane akan maganan Pi sai in ta dariya. Allahu akbar. Lallai Rasulullah ya yi haƙuri da jahilan mutanen da Allah ya haɗa shi da shi a zamaninsu. Shi yasa ya ce a ji tausayin mutane uku. Na ɗayansu kaɗai za a ambata, shi ne malamin da Allah ya mishi rayuwa a cikin jahilai. A ji tausayin shi. Wallahi manzo Allah ya yi haƙuri. Hai, shi yasa wani mawaƙa ya ce haƙuri kamar manzon Allah, wanda ba mai haƙurin shi wallahi. Saboda shi Allah ya buɗe mishi idon, ya buɗe mishi ƙwaƙwalwa, ya buɗe mishi zuciyar shi, yana ganin abin. Aka ce sai da Allah ya nuna manzon Allah komai. Ka duba fa, sai da aka nuna mishi komai. Wanda aka ce an nuna mishi komai, shi za ka tsaya kana ja da shi? Kuma ya gaya ma sahabban shi cewa wanda za su zo daga baya sun fi kowa. Wannan agogon idan kana son shi, ga namban waya nan, AAD Communication a Kaduna yake. Kai placing order duk inda kake, in dai a Najeriya ne, kai kila ma koma a wajen Najeriya ne, in kai placing order zai tura maka wannan agogon. Nima a gurin shi na saya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Zance magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya
I am not selling my Pi.
Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.